Hello friends, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo zan nuna mana hanyar da zamu bi mu gano date of birth da kuma ranar da aka yi register line mu, kama daga kan suna da date of birth da dai bayanai, duk wani bayanai da kalar wanne ya maka register line ka. Idan baka kai register line ka ba, duk zan nuna maka hanyar da zaka bi ka gano duk wani document da aka yi amfani da shi a wajen register line naka. Amma kafin mu je kai da bidiyon, iya kasance na farkon zuwan ka wannan channel ta Uzairu TV Village, ka taimaka da alamar ta subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like na wannan bidiyo inda dama ka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Mu je mu shiga a cikin bidiyon. Da farko dai zaka cikin Google Play Store na wayarka, idan kuma iPhone ne sai ka ga App Store. Dan ka shigo cikin Google Play Store na wayarka kamar haka, zaka zo ka danna inda aka ce searching box ɗin nan, wajen searching kenan, zaka zo ka danna kamar haka. Dan ka shigo wajen searching apps naka, zaka zo ka rubuta Airtel app. Dan ka rubuta Airtel app, zai watsa maka icon ɗin application ɗin nasu mai Airtel kamar da kuke gani. Ga wannan shine icon ɗin application ɗin kamar da kuke gani. Mutane da yawa suna amfani da shi kamar da kuke gani. Da an kai downloading nashi, idan kuma kana da shi sai ka yi updating nashi, idan kuma baka da shi ka downloading. Bayan ka downloading nashi, zaka zo ka buɗe shi kai tsaye kamar haka. Da an ka buɗe shi kai tsaye kamar haka, zaka jira shi kaɗan kamar haka. Ga nan da Airtel Smartphone Network, okay, safe care. Da an ya kawo ka wannan home din kamar da kuke gani, zaka zo ƙasa inda aka ce "Let's get started". Da ka danna akan "Let's get started" kamar da kuke gani, zaka jira shi kaɗan, zai baka dama ka sa phone number naka. Actually ma idan ka taba amfani da shi kai tsaye zai sa maka phone number naka da ƙasar ka da komai, zai sa maka phone number naka. Da in bai sa maka phone number naka ba, zaka zo ka saka phone number naka a nan gurin, ka cire ziran farko a farko. Okay, da an ka ya kawo maka, zaka zo ka danna inda aka ce "Continue". Da an ka danna kan continue, nan take take zai shigar da kai kai tsaye. Idan kuma baka taba amfani da shi ba, zai ba tura maka OTP. Okay, idan ka taba amfani da shi, kai tsaye zai wuce da kai kamar haka. Okay, bara mu jira shi kaɗan. Da ya kawo ka wannan home din kamar da kuke gani, zaka dawo saman nan inda aka ce "Manage your account", manage your account a nan saman kamar da kuke gani. Zaka zo ka danna akan manage your account ɗin nan. Dan ka danna akan manage your account ɗin nan, zai ɗan yi searching kaɗan kamar da kuke gani. Sai ka dawo ƙasa inda aka ce SIM settings nan kamar da kuke gani na ƙarshe nan, SIM settings. Dan ka zo ka danna akan SIM settings kamar haka, zai baka dama idan kana so ka duba SIM registration naka ko kuma PUK, danna akan SIM registration ɗin nan. Dan ka danna akan SIM registration ɗin nan, zaka ga serial number naka wanda aka yi amfani da shi a wajen register. Zaka ga sunan wani register naka, zai nuna maka duk kalar sunan da wannan register naka. Ni a wannan gashi na nuna Lawan Safayanu, ga kuma tef prepaid ɗin nan, ga kuma activation date da aka yi amfani da shi. An yi wannan register ranar 8 ga watan October 2019. Okay, a taƙaice da wannan shine hanyar da zaka bi ka gano SIM document naka na wanda aka yi register naka idan ka sai layi a kasuwa ba kai ka register naka ba. Wannan hanyar ne za ka gano document din wannan muka register naka. Idan kuma kana so ka duba PUK wanda aka yi amfani da shi, zaka zo ka danna akan PUK. Idan kuma kana so ka ga PUK, nan ma za ka ga PUK ta ɗaya da kuma PUK 2, PUK 1, PUK 2, duk gashi. Duk wannan idan layin ka ya samu wata matsala, zaka iya amfani da su da wannan PUK a domin ka dawo da wannan layin. Gashi nan again ma duk shi yayi PUK, gashi nan duk hanyar da aka bi wajen registration nashi wajen PUK ma dai mutum ɗaya ne yayi. Ga activation date ɗin nan, duk rana ɗaya, duk a ranar da yayi amfani da shi. Wannan wa idan ka je dan wannan bidiyo, ka danna ma alama like, idan kuma kai bako zuwa ne, kana ma alama subscribe. Okay, muna godiya da kasancewa da kuka da mu.